Hakika Aliyu kai da ne.
Hakika Aliyu kai dai ne.
Da sunanka ya makagin da ya yi ruhi ya ba shi tarbiyya. Yayo ɗan adam yayo mai sifa da suna ya ba shi tarkiya. Ya sanya shi da'iman fi tasarrufin lamarin ilahiya. Kamar yadda duk ya so ya nufa ya shiryar da shi akan hanya. Ilahi da kai nake rabuwa cikin lamarin da zan yo shi. Da ƙarfin yi sai radar ka in ka ce in yi ba na yin fashi. Bale na riga da na dogaro da sirrin Aliyu mai tashi. Ilahi ka bani komai na so na saka saboda girman shi. Salatinka wanda ka tun azal da ka zo da shi a gaibiya. Yawan bayyanar abin duk da ya fito da'ira ta kudisiya. Kalunka wa shugaban anbiya wannan da kai wa tazkiya. Ka sadar da alihi har sahabu mai son su ba shi jin kunya. Mashayar wujudu mai sada su cikin martabar ubudiyya. Da kai ne rijalu ke san mako su gano shirin ilahiya. A ya Shehu Ahmadul Fasi kai na raɓa ka sa da ni hanya. Cikin baitukan da zan ɗanɗara wa siffarka wadda na niyya. Idan ba a ji ƙwarai a gani cikin hankali da tafkiri. Kwarai shehu dukkanin mai rabo a failar ka ne yayo sairi. Ya bar maka iyaka iyar da mai san ka so ka mun jari. Cikin baitukan da zan ɗanɗara wa sunanka ba ni alkairi. Kwarai baba ka iya tun da dai ka zaunar da ni gaban shehu. Na kalle shi zahiri na fahimta haskensa mai cikar sulhu. Na koma a baɗinin baɗininsa ni gane shehu ne shehu. Ya baban Naziru kai ne sila da bawa ya gane Allahu. Shehu ne shehu, hakikanin shehu. Kwarai shehu ka iya tun da dai ka rayar da muwa tarbiyya. Ka joyar da hargitsin zamaninmu ya zo da dukkanin aya. A yau har da kafurai sun fahimta bin shehu ne cikar niyya. Ashe dole ne na ce ma Atiku mai zamani uban laya. Idan dai akwai haƙiƙar rabo a nemai ga wanda ya samu. A yau dole ne rijalai su zo su duka su gaida sarkinmu. Uban fada shamakin zuciya da ruhi haƙiƙanin sammun. Da Jafar Amade ya kurɓe shi tun cikin baɗinin da yayyo mu. Da matan azal da sunanka ne rijalai suke da tasrifi. Suke saduwa da haskenka haƙƙo bil haƙƙi babatun kaufi. Cikin martabar ka ne Zuljalalu ya fidda aini ma'arifi.
Hakika Aliyu kai ne Aliyu mai ɓata dukkanin tsafi. Da ƙarfin katun azal Jalalu ya rusa dandalin shirka. Ya sadar da haƙƙu fil baɗininmu ya goge dukkanin shaka. A ƙarninmu babu sauran hijabu domin Aliyu ya ɗauka. Abin nan da haƙƙu ke tanadinsa tun baɗini a haskenka. Shehu ya ɗauka, ku bar batun shaka. Idan har kana da cece kuce a haskensa sai ka ɗau hanya. Ka je ko ku zawuya inda Shehu Siddiƙu ma akwai aya. Da ke nuna zamanin nan na Shehu ne babu wanda zai sauya. Idan mai biɗa ya gano shi sai ya dawo ya zo ya ɗauniya, ya bi shi dan shi ne, haƙiƙanin shi ne. Idan mai biɗa ya gano shi sai ya dawo ya bi shi dan shi ne. Muhammadu Rasulu wannan da Rabbu ya fara ba mu mun gane. Shi ne Shehu Ahmadul Fasi mai ɗariƙa gare mu sarki ne. Hakika ga Abdu Abdul Ilahi mai zamanin mu kai dai ne. Ta galar kace ta zamar da muwa ya markazal ilahiya. Haɗe kaunu mai da bayin gabanka kowa ya gane tarbiyya. Fana'i ya zan abincin jikinmu komai ya ƙara taskiya. Idan ka kasanta mai san gabanka in furta dukkanin aya, Shehu na shirya ka da ni hanya. Idan na fahimta ko na taƙaita lamarinka ne maminmu. Idan na zamo akwai ko a babu yardar ka ce habibinmu. Ka ɗora ni sirrikan dausayinka komai ya zo a hannunmu. Masoya ku daina kallon gabanmu daga Shehu an ka samu mu. Shehu yayyo mu, hakikanin samu. Da shi ne aka yi shirin tun a bari aka gina dukkanin daula. Da shi ne rijalu ke kai bazarsu yayin da haƙƙu ta ƙulla. Da shi ne ake kashe duk nufusu daga baɗini a san Allah. Da shi ne farin cikin zuciyarmu ya kasanta babu lahaula. Shehu ya ƙulla, ku zo ku sha daula. Da shi ne kasantuwa ta kasanta cikin budunu na gane. Da shi ne tagomashin da'irarmu ya zamo abin da ya so ne. Da shi ne ake jazab har suluku a fana'uɗinmu ma shi ne. Da shi ne baƙa'u ke wanzuwa a gano abin da ya bunne. Shehu ya tone, ku zo ku gano ne. A yau tun da dai da kai ne ake shiga baɗinin ilahiya. Ka wanzar da ni a ƙaunar ka Shehu in gane dukkanin hanya. Ka yaye hijabu in yo fana'u in tattare a ƙudisiya. Idan martabar Abubakarinka da ya gamgame rububiya. A ya Shehu dai isar Shehu Bubakar ko kukarka yashe ni. Idan Shehu Bubakar je ga sadiƙin nan da haƙƙu ta nuni. Domin isar kalifa ka ja ni in taka dukkanin tsauni. In gangara a hasken ka kan halittu su fara gano ni. Shehu mun nuni na gangare tsauni. A ya Shehu kai ka samar da mu cikin gaibu tun gabaninmu. Da haskenka ne muke rayuwa a farkenmu ko a barcinmu.
Cikin arzikinka ne sha'irinka ƙirjin gabansa ya yi kamu. A yashe taimaka don isar kalifa ka ƙara cishe mu, ƙara cishe mu, ka ƙara cashe mu. A ya bayyanar abin duk da ya zamo zahiri cikin kaunu. A ya koyuwar tajallin ilahu mai ba mu dukkanin aunu. Ina yin tawassuli don isar kalifanka aini bil ainu. Ka goge takaituwa ta ka bani fasdi ka bani alfanu. Ina yin tawassuli don isar mukamin su Sayyida Maryam. Idan Murtada Aliyin ka jani in zo wa arziki da'im. Ka more fulus khalisa hasibil khasi Shehu Ibrahim. Idan sayyadi Aliyun kasisa kai lamini da amwalam. Ya uban alam, ka hore amwalam. Kamun lamuni, kamun lamuni, kamun lamuni a haskenka. Ka kore dukan jalala gare mu luɗufi ya zo da ƙarfinka. Jamala ta zo mu wala mu balla hajabu dan isar ɗanka. Wato jinin Khalifa Aliyu mai tabbatar da haskenka. A yashe ka sani zuciyar mu ƙudurinta ko ina kai ne. Idan an fahimta ya mun kafurta ko an takaita dukkai ne. Ka wanzar da mu cikin Shehu mai fana'i a kaunu duk ɗaya ne. A yashe zuciya ta aminta dukkanin batun muka gane. A ya Shehu nan nake so na sanya aya cikin yabon Shehu. Ka daure ka sanya zancen da kai a harshen mu duk ya zan ruhu. Ya zan sirru babu sauran abin da bai zo a kai batun lauhu. Jafar ɗan Amada a begen Aliyu daga Shehu babu sai Shehu. Shehu ne Shehu, haƙiƙanin Shehu. Shehu ne Shehu, haƙiƙanin Shehu. Qaddasallahu sirruhu. Haƙiƙa Aliyu kai da ne. Haƙiƙa Aliyu kai da ne. Kai da ne. Haƙiƙa Aliyu kai da ne. Kai da ne.